Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Har ƙasan zuciyarsa Sadiq ya ji ciwon gaisawa da mazan da nanarsa ta yi, amma babu yadda ya iya. Farhan tana son zuwa makaranta sosai don zaman gidan nasu tamkan kurkuku haka take jin sa. Gashi kuma Umma ta ce ba za ta koma makaranta ba. Abba ta je ta samu ta gaya masa cewar Umma ta hana ta zuwa makaranta, ya ce babu komai, ta shirya ta tafi makarantar ta. Umma ta ji haushi sosai akan hakan, amma babu yadda ta iya da su, sai dai yau da kanta ta je neman maganin da Mubarak babba ya bata. Taslim ce ta ce mata babu maganin a gurinta, kuma Mubarak bai shigo makarantar ba balle ta karɓa, amma idan za ta samu dama yau za a yi birthday ɗin Mina a wani hotel, ta san dole babba zai je. Inda za a bata sai ta je ta karɓa a can. Farhan kan bata ji cewa za ta iya zuwa hotel ba, don bata taba zuwa ba, sai dai a kanta ana tashi daga makaranta tana dosar ƙofar gidansu, ta ji fargabarta ta ƙara ƙaruwa saboda ta san ta dawo kurkukun da babu fita a cikinta. Yanzu za ta ci gaba da jin baƙaƙen maganganu daga mahaifiyarta, damuwa kuma za ta sake dabaibaye ta. Gashi abin takaici, ranar da ta fara fita aka fara zindanta ana nuna ta da baki cewar an fasa aurenta, wasu kuma suna yaɗe yaɗin cewar ta fara shaye-shaye. Nan fa ta shiga tunanin me ya kamata ta yi. Shan maganin nan kawai shi take ganin mafita a gare ta. Don haka ta faki idon Umma tana ban ɗaki, ta ɗau hijabinta ta fice daga layin gabaki ɗaya. ‘Yan mata, Farhan, daga ina ake ta sauri haka? Farhan ta ji muryar da ta fi tsana a rayuwarta ta da kido da kunnenta. Ta waida ta kalli inda Sunusi ke tsaye yana ƙare mata kallo. Kwafa ta kawai ta gaba abinta don ko ganinsa ba ta ƙaunar yi a rayuwarta, balle tuna wani abu da ya ƙoƙarin haɗa ta da shi. Ta tare abin hawa ta hau, ta gaya masa inda zai kai ta. Suna tafiye ta zuba wa sabuwar 1000 da ke hannunta idanu. Idan za ta iya tunawa daidai, Sadiq ne ya bata ita. Duk sanda suka haɗu yana bata kuɗi, ita kuma bata kashewa. A haka a haka har kuɗin aƙalla za su kai kimanin 20,000 a hannunta. A hankali ta ji wasu hawaye masu ɗumi suna bin kumatunta. Haka zuciyarta kuma tana begen Sadiq, sai dai ta dage da addu'a Allah ya sa ta manta da shi a rayuwarta. Har gaban hotel ɗin mai abin hawa ya kai Farhan, ta sauko ta bashi kuɗinsa. Nan ta shiga rarraba idanu don san ba ta san inda za ta dosa ba. Idan za ta iya tunawa daidai, tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa zuwa hotel ba. Tana nan tsaye jikin wata mota tana wage-wage. Ta ji an ce, "What are you doing here?" Ta yi masa banza. Jin ta masa banza ne yasa ya ƙara zagayowa ya ce, "What are you looking for?" Ta ji wata murya ta sa dukan dodon kunnenta. A hankali ta daga idanunta ta ga mai magana. Ta janye idanunta ta yi ƙasa da shi, ta ci gaba da jujjuya ƙwayar idanunta ko za ta hango Taslim. Ya ce, "Ikon Allah, shikenan tunda ba za ki kula ni ba. Na ce zan iya ɗaukan motata?" Ya yi maganar da sigar ladabi. Dan kallon motar Farhan ta yi, sannan ta ɗan yi jim, a hankali kuma ta janye jikinta daga jikin motar ta koma gefe ta tsaya. Matashin ya murmushi ce, "Muskili kafin mahaukaci ban haushi. Dan Allah ki mun magana mana ke kuwa." Yi maganar yana kallon Farhan daga sama zuwa ƙasa ba tare da ta san inda za ta nufa ba, ta yi gaba abinta ta bar shi a gurin. Babban burinta bai wuce ta ga babba ba, ta karɓi maganin nan ta koma gida. In ya so ta san ƙarya da za ta shirya wa Umma cewar magani ta fita nema. Wata zuƙeƙiyar mota ce ta shigo cikin hotel ɗin. Farhan ta ɗan tsaya motar ta wuce, amma ta ga motar ta tsaya a gabanta. Sauke gilas ɗin motar aka yi, ta hango Taslim a ciki. "La Farhan, dama za ki zo? Ya aka yi na ganki a nan kuma?" Farhan ta ce, "Ban san inda ake taron ba ne, shi yasa na tsaya a nan, kuma ban ga Mubarak ɗin ba." Taslim ta ce, "Bari in sauko mu shiga tare." Farhan ta kalli mutumin da suke tare da Taslim, har ga Allah Farhan ta ɗauka baban Taslim ne. Ta durƙusa tana gaishe shi. Amsa mata yana murmushi yana binta da wani mayan kallo inda ka san tsohon maye. Ya gyara fakin ya kalli Taslim ya ce, "Wannan sweet 16 ɗin kuma fa ya za a yi ne?" Taslim ta ce, "Ai fa ido a mata. To wannan dai bata san wannan harkar ba, kuma tana da taurin kai ba ɗan kaɗan ba. A hankali nake son na hilato ta ita ma ta faɗo cikin harkar." Ya ce, "Subhanallahi Taslim, dan Allah ina son a riƙe mata wuta. Ko nawa kike buƙata wallahi azim zan baki. Ta yi min 100% ga ta 'yar yarinya amma ƙirarta ta manya ce wallahi." Taslim ta ce, "Kaga sallame ni zan tafi.
Kuma ka dawo ka ɗauke ni. Ya ce, ko nawa kike so za a baki ai, amma ina buƙatar yarinyar nan wallahi. Ke daga ₦1 zuwa miliyan 5 zan iya baki in dai zan same ta. Ajiye ta kawai ta zama ta musamman ta hutawa ta. Taslim ta ce, baka da case, but for now sallame ni. Kar ki ji komai, za ki ga alert irin wanda baki taɓa gani ba. Ta ce, ka ji ka, ka san nawa ne a cikin account ɗina da kake cewa za ka yi min alert ɗin da ban taɓa gani ba? Ai na fi ƙarfin wannan sabga. Farhan ta yi mamakin shigar da ke jikin Taslim. Wando ne jeans ya matse ta sosai kamar ta juyi ya tsage. Ga wata matsatsiyar riga a jikinta. Attachment ɗin da ta ɗora a kanta ko har ɗuwawo, kuma kanta ko ɗan kwali babu, sai uban gilas baƙi ƙirin a fuskarta da ta kwafa. Ta ce, Farhana mu je ko? Ba musu Farhan ta ba bayan Taslim kamar raƙumi da akala, sai kallon Taslim take yi tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Wani ƙaramin hall ne a ɓangaren hotel ɗin. Kallo ɗaya za ka yi wanda suke gurin ka san ba mutanen arziki ba ne. Gaba ɗaya Farhan ta sha jinin jikinta. Take ta tuna lokacin da aka yi birthday ɗin da aka yi nata birthday ɗin. Abin da ya gudana a gurin tsakaninta da Sadiq, take ta ji hawaye ya ƙwace mata. Babba ne ya hango su ya ƙaraso inda suke, ya kalli Taslim ya ce, ya kuma take kuka? Taslim ta ce, ni ma ban sani ba, ganin ta ne tana abinta. Ya ce, come on baby, what is wrong? Ya yi maganar yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Haɗe rai ta yi ta ce masa, don't try it, ka bani kawai zan tafi. Ya murmushi ya ce, shikenan zan baki, bari nasu ya ƙaraso suna hannunsa. Suka ba wa Farhan guri ta zauna, sam ta daina fargabar za a yi mata faɗa a gida. Babban burinta bai wuce ta ga maganin nan ya zo hannunta ba. Dan ta yi imanin idan ba shi ɗin ta sha ba, shikenan sun kulla ita da damuwa. Tana nan zaune Taslim ta kawo mata ruwa ta ce, Farhan ga ruwa kan su kawo miki. No, ba na sha. So nake yi kawai a bani in tafi, kar a neme ni a gida. Taslim ta ce, ba komai kar ki damu. Yanzu za su kawo miki, dan Allah ki sha ruwa mana. Bata tunanin komai ba ta karɓi ruwan nan ta sha sosai sannan ta ajiye musu. Ko mintuna 10 ba a yi ƙwarara ba Farhan ta ɓingire a gurin, bacci ya ɗauke ta. Sadiq ji yake yi kamar an kunna wuta a cikin zuciyarsa, ya miƙe ya kai mari ya kai goro, ya kai wa iska naushi. Yana wani irin huci shi shi kaɗai ba tare da ya san sababbin abin da ya haddasa masa hakan ba. Ya zauna a gefen gado ya dafe kansa yana jujjuya kai, yana son gano matsalarsa amma sam ya kasa. Kawai sai ya fashe da kuka, hawaye wani na bin wani. Nana ce ta sallama a ɗakin tana faɗin, aboki da Allah ka koya min wannan assignment ɗin. Nayi na yi in yi wallahi na kasa yi, kaga har yanzu na kasa sabo. Tsayawa ta yi tiris ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa, ganin Sadiq yana kuka wiwi. A kidima ta ƙarasa inda yake ta jefar da littafin hannunta ta zauna tana janye hannayensa daga gefen da ya dafe kansa da shi. Sadiq, me ya faru da kai haka? Me yasa kake yin kuka? Ta jero masa wa'annan tambayoyin. A maimakon ya bata amsa sai ya ci gaba da kukansa kawai. Ita ma sai ta fashe da kuka tana faɗin, da Allah Sadiq menene ka gaya min mana da Allah. I don't know, something is killing me inside. Ban san me yake damuna ba. Ina cikin wani hali, don Allah ki taimaka min. Matsawa ta yi kusa da shi tana share masa hawaye ta ce, don Allah ka daina kuka. Allah zai yaye maka damuwar da take damunka. Don girman Allah ka daina kuka kaji? Sosai ya bata tausayi, don haka ta matsa kusa da shi fara share masa hawayen da yake zubowa daga saman idanunsa. Sannan ta ce, insha Allah Allah zai yaye maka duk abin da yake damunka kaji, amma kana yin addu'a kuwa? Ka iya addu'o'in cikin Rabbana 40? Ya girgiza mata kai alamar a'a. Ta ce, ni ma inna ce ta koya min su, sai da na haddace su, ta ce in dinga yi suna da matuƙar amfani sosai. Don haka idan za ka iya zan dinga karanta maka kana maimaitawa. Ya jinjina mata kai, jikinsa ya ɗau zafi sosai, idanunsa sun yi wani irin ja kamar gauta, sai jan numfashi yake yi. Ta ɗora hannunta akan ƙirjin Sadiq saitin zuciyarsa sai da ta ɗan tsorata. To ko dai zuciyar Sadiq ce take masa ciwo? Wani irin harbawa take ji zuciyar na yi tamkar za ta tsaga ƙirjin ta fito. A hankali ta fara karanto masa addu'o'in da ke cikin Rabbana 40 na cikin Alƙur'ani. Hannayenta yana danne a bisa ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Ya ce, Nana ciwo take yi mini, wani abu na barazana da rayuwata da kuma farin ciki na. Ina jin kamar wani abu nawa ne yake ƙoƙarin suɓuce mini. Don Allah ki taimaka min. Yi maganar yana kuka sosai kamar ɗan ƙaramin yaro. Sosai ta ma Nana take kuka ta ce, duk abin da yake naka ne idan har rabonka ne Allah zai adana maka shi, sannan kuma ba za ka taɓa rasa shi ba. Kai dai kawai ka dage da addu'a. Ya shiru tare da rungume hannayenta sosai a bisa ƙirjinsa har baya son ta motsa hannun nata.
Nan ta shiga karanto masa addu'o'i, ya lumshe idanunsa yana sauraron ta. Wani irin relief ne yake shigar Sadiq. A hankali ya fara jin sassauci daga ƙasan zuciyarsa. Jin Nana ta shiru ne yasa ya ce, "Nana." Ta ce, "Na'am. Ya kake ji yanzu?" "Alhamdulillah, na gode sosai. Na ji yana min sauƙi. Ki sake karanta min, kin ji?" Ta ce, "To, alhamdulillahi, amma ka san wani abu?" Ya ce, "A'a." "Na san zaka ji haushi, amma gara in gaya maka. Aboki na ta gaya min cewa a duk lokacin da mutum ya yi nisa da Allah, abubuwa da yawa suna zuwa su yi masa darar mikiya, da masu daɗi da marasa daɗi. Amma idan mutum yana tare da Allah a ko da yaushe, to abubuwa na zuwar masa da sauƙi. Kaga kullum ba kullum kake yin sallah a jam'i ba, kuma alhalin ba mu da nisa da masallaci sosai. Kuma idan kai sallah ko tasbihi fa baka zama ka yi, dafa shafawa kawai kake yi ka tashi, balle kuma a zo kan azkar na safe da yamma. Alƙur'ani ko baka karanta ba, ka kunna a wayarka ka saurara, insha Allah zaka dinga samun sauƙin duk wasu al'amura da suka ci kwaikwaye maka. Sannan wannan yawon kallon bal ɗin da kake yawan zuwa, dan Allah ka rage, ka samu lokacin da zaka dinga ganawa da Ubangiji." Duk maganganun da take yi idanunsa a rufe suke, sai da ta magana sannan ya ɗago ya kalle ta. Sannan ta ci gaba da cewa, "Idan baka addu'a ko aljanu wallahi za su iya bibiyar ka, musamman yadda kake yawon daren nan." Tunda ta fara magana idanunsa a lamsa suke, bai kalle ta ba, sai da ya ji ta yi magana aljanu sannan ya ce, "Uban wa aljanun kike tunanin za su kama?" Ta ce, "Ni ban ce maka za su kama ka ba, cewa ne Allah ya sa ba su ba ne suka kama ka. Ni na fi ƙarfin aljanu su kama ni wallahi." Nana ta ce, "Da kana azkar ne sai ka cika wannan bakin, dan kin ga ina kan cinyarki shine zaki nemi ki gaya mun magana?" Ta ce, "Haba aboki, ni na isan gaya maka magana? Allah ya baka haƙuri, gaskiya kawai nake gaya maka. Kuma za mu dinga karanta Rabbana 40 tare har Allah ya sa kai ma ka haddace ka dinga karantawa." "Naji, amma da yanzu ci gaba da karanta min ɗin." Murmushi ta yi tana janjana rigima irin ta Sadiq, shi ga baki ɗaya komai nasa faɗa ne, har akan rashin gaskiya ma faɗa yake yi. Tana cikin karanta masa karo na biyu bacci ya awon gaba da shi. A hankali ta zame kan Sadiq daga kan cinyarta, ta sa masa fulo, ta tashi ta ja masa ƙofar ɗakin ta fita ta koma nata, tana masa addu'a Allah ya bashi mafita akan dukkan abin da ya shige masa duhu. A hankali ta motsa ta buɗe idanunta da suka yi mata wani irin nauyi, ga yaji da take ji, ga kanta da take jin tamkar ana buga mata guduma. Ba ta gani sosai illa dishi-dishi har idanta ya fara dusashewa, sai dai ba ta gani clearly. Kwance take a wani ɗaki da bata san ina ba ne ba. Ta tashi zaune akan gadon da take kwance ta ƙare wa ɗakin kallo. Hijabinta ta gani a gefe a yashe, ga kanta kwata-kwata babu ɗan kwali. Yunƙurawa ta yi ta ɗauki hijabinta sannan ta fito harabar hotel ɗin tana tangaɗi. Safiya ce wajen ƙarfe 10 na rana, haka ta dinga tangaɗi tana ƙoƙarin fita daga cikin hotel ɗin. Wata mota ce ta dinga mata horn, amma ta rasa daga ina motar take mata horn ɗin balle ta kauce. O Allah, Allah ya yi yau ma mun kuma haɗuwa ko? Duk da maye take yi amma ta gane shi sarai, mutumin jiya ne da ta yi mata magana ya ne mata bakin naci take kula shi. Ya ce, "Ina za ki je ne?" Ta ɗan yatsa na fuska ta je, "Gida za ne." Ta ƙare maganar tana dafe kanta. "Ina ne gidan naku?" Ba musu ta kwatanta masa, ya ce, "To mu je in sauke ki. Bai kamata ki tafi a yanayi na maye ba." Ba musu ta shiga cikin motar, ta shiga gaban motar ta zauna. Tunda ta shiga ta kife kanta, ya tai mata magana amma bata kula shi ba. Tiriyan tiriyan ya bi kwatancen da ta yi masa, sai ga su a ƙofar gidan su Farhan ɗin. Layin su babu kowa. Ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ta sauka, ya ce, "Gashi mun zo, amma baki gaya mun ko sunan ki ba." "Dan Allah ka ƙyale ni," ta maganar tare da buɗe motar ta fita ta nufi cikin gidan. Ya ce, "Ikon Allah, wannan ya akwai mulki." Da ta shiga gida shiru babu kowa, ko sallama bata yi ba, ta wuce ɗakinta ta zube akan katifarta ta fara kwasan bacci. Kusan mintinta 20 da shiga, Farhan ta ji muryar ƙaninta Amir ya ce, "La Umma, kin ganta nan, yayan ta dawo, ga ta nan ma a ɗakinta tana bacci." Umma a gigice ta ce, "Da gaske?" Ta yi magana tana ƙoƙarin leƙa ɗakin Farhan ɗin. Ai kuwa ita ce a kwance. Ta ce, "Kira babanku ka ce masa ta dawo, tunda suka fargaba ta gida ake ta neman ta. Amma ba a samu an ganta ba." Har Ford suka yi ƙoƙarin shigarwa, amma Allah bai nufa sun shigar ɗin ba kuma ta dawo. Ba a jima ba sai ga Abba ya ce, "Ina Farhan ɗin take?" Ya leƙa ɗakin ta ya ganta a sharɓe tana ta kwasa bacci. Take jikinsa ya masifar sanyi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, na san wannan jarrabawa ce ka jarrabe ni da ita. Ya Allah ka shirya min ‘yata." Yi maganar idan sa falƙwalla, ko ba a gaya masa ba ya san a cikin maye Farhan take, saboda surutan da take yi ya wuce na hankali.
Ya koma ɗakinsa, wata irin ƙwallar baƙin ciki ta tara a idanunsa tana ƙoƙarin zubowa. Umma ta biyo shi tana, "Malam, me abin yi ne ni kan akan yarinyar nan? Ni kam na gaji da wannan lamarin da take kwaso mana. Wallahi malam, hankali na kullum a tashe yake, zuciyata tana min zafi, musamman idan na ji maganganun da mutane suke faɗa a kanmu. Allah ya gani mun ba ta tarbiyya iya iyawar mu." Abba ya girgiza kai ya ce, "Ki yi haƙuri, mu yi shiru da bakin mu, mu dinga mata addu'a kawai. Domin addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce a tsakaninsu da 'ya'yansu." Cikin kuka Umma ta ce, "Kaga irin abin da nake, kana jin irin abin da nake ji kuwa? Da an haƙura an yi auren nan shikenan, ko babu komai tana can asirin mu a rufe yake, amma yanzu watan tonan asirin mu ne ya tsaya. Wallahi malam, kwana fa ta je ta yi a waje fa, a ina kuma ta kwana? Kana wannan tunanin kuwa malam?" Abba ya ce, "Kar ma ki kuskura ki tambaye ta inda ta kwana. Ba abin da hakan zai jefa miki face ɓacin ran da zai yi sanadiyar ɓacin ran kuncin zuciyarki. Mu yi mata addu'a kawai, Allah ne ya jarrabe mu, na san jarabta ce daga gare shi. Yarinyar mu mai hankali ce da tarbiyya, Allah ya shirya mana ita kamar yadda take a baya. Shikenan babu wani mataki da za a ɗauka a kanta kenan?" Abba ya ce, "To wani mataki kike so mu ɗauka a kanta wanda ya wuce addu'a? Addu'a ita ce mafita ko?" Umma ta dinga kuka, Abba na mata nasihu saboda hawayenta masifa ne ga rayuwar Farhan, amma ta gaza fahimtar hakan. Sai bayan la'asar Farhan ta gama dawowa hayyacinta, ta je ta yi wanka, ta jera sallolin da suke kanta ba tare da shakkar laifin da ta aikata din ba. Ita babbar damuwarta haɗa sallolin da ta yi kawai su ne matsalarta. Shiru tai tana ƙoƙarin tuna abin da ya faru da ita, gabanta ne mummunar faɗuwa. Na ta tuna inda ta je. Ta je tana jiran babba ya bata magani ne, aka bata ruwa ta sha, daga nan bata ƙara sanin halin da take ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni to? Me ya same ni? Me kuma suka yi min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba keta min mutunci na suka yi ba. Wanda ne wa Sadiq alƙawarin koman daren daɗewa ba wanda zai mallake ni sai shi. Ji banza, yana can ya aure, maimakon ki wa kanki taka tsantsan, ki wa kanki karatun ta natsu, ke kina ta wani Sadiq kiki bayan shi yana can yana shagalin sa. Wata zuciyar ta tunatar da Farhan wannan abun da ta manta. Wani irin gumi ne ya shiga keto mata, jikinta ya haurawa. Kenan bugar da ita suka yi mata fyaɗe, shikenan mutuncinta da kimarta Mubarak ya tafi a banza kenan. Mubarak ya keta mata alfarma, sun haɗu sun keta alfarmarta. Takaici da baƙin ciki ne suka mamaye ta, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine kalmar da Farhan take ƙara nanatawa tana sake maimaitawa. Wace irin masifa ce haka ke bibiya ta? Daga wannan sai wannan, shikenan ba ni da sa'a a rayuwata kenan. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Ta shiga jujjuya kanta da ya riga ya mata wani irin nauyi saboda tashin hankali. Da safe har Nana ta tafi makaranta, Sadiq baccinsa yake yi bai farka ba. Tunda ya sallar asuba ya koma kan gado ya harɗe ya ci gaba da kwasan baccinsa. Bata kuma tashe shi ba saboda yadda ya sha wahala a daren jiya bai samu yayi bacci mai daɗi ba. Don haka kawai ta tafi makaranta. Ko da ta dawo gida Sadiq baya nan, nan ta tabbatar da cewa lallai sauƙi ya samu tunda har ya samu lafiyar fita yawo. Nana na tsakar ɗakinta tana karatun exam ta jiyo muryar Sadiq a falo yana kwala mata kira. "Friendy, where are you ne wai ni kam? Ina kika shiga?" Daga ɗaki ta amsa masa, "Daga nan lafiya kuwa?" Buɗe ƙofar ɗakin ya ce, "Ashe kin dawo." "Na dawo mana tun ɗazu. Na ga baka nan, a nan na san sauƙi ya samu tun da har ka fita." Sadiq ya ce, "Ye, zo ki ga wani abu." Ta ce, "Wani abu kamar me?" "Ke dai ki zo ki gani mana." Ta ɗan lanƙwasa wuya. Ta ce, "Ni fa karatun exam nake ci, don Allah ki taso mana ke kam ki gani." Ta miƙe ta biyo bayan Sadiq. Ƙofar gida ya ja ta ya nuna mata sabon babur ɗin dal da ya siya. Ta kalle shi ta ce, "Friend, wannan kuma fa na wane ne?" Ya ce, "Namu ne mana, har lasisin tuƙi ma kin ga ina da shi." Ta ce, Wai siya ka yi ashe?" Ya ce, "Eh mana, siya ne mana, saboda mu huta da hawa abun hawa na haya." Ta kalle shi cikin wani irin yanayi wanda kai tsaye ba za mu iya fassara shi ba. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri